Kuma mijinta ne, domin kanin Annabi ne. Auren kuma Allah ne ya haɗa, ba wani ya haɗa ba. Amma da aka zo auren, shi Sayyidina Ali, wato Sayyidina Abubakar ya so Nana Fadima, Annabi ya ce ba zan baka ba. Sayyidina Umaru ya so Nana Fadima, Annabi ya ce ba zan baka ba. Sayyidina Usmanu ya so Nana Fadima, Annabi ya ce ba zan baka ba. Sai can Sayyidina Abubakar sai ya ce, Aliyu, ka je ka nemi Fadima ka aure ta. Sai Aliyu ya zo ya ce manzon Allah, ina son Fadima. Annabi ya ce, kana son ta? Ya ce eh. Sai shikenan. Can sai Annabi ya ce, Aliyu, Jibrilu ya zo mini cewa Allah ya bani umarni ya haɗa aurenka da ‘yarka na Fadima, amma Allah ya haɗa aurenka da ita a can sama, matarka ce, amma ni a nan ƙasa ba zan baka ba sai ka kawo sadaki. Kaga ashe sadakin aure kasabi. Ka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa sai da ya karɓi sadaki wurin Sayyidina Ali, ya ce kar ka ga kana matsayin ƙani na ɗana, sai ka kawo sadaki tukuna, kuma sadakin wanda za ka yi kasabin hannunka. Aba ba sai Sayyidina Ali ya je shiga aikin aikatau na gona ba, hannun ya fashe. Wata rana Sayyidina Usmanu ya zo wucewa, sai ya ga Sayyidina Ali ya sha wuya yana haka. Sai ce, Aliyu, me ya faru? Kana kanin Annabi kana shan wahala? Sai ce, to, Annabi ne ya ce zai ban Fadima, amma ya ce ba zai bani ba sai na kawo sadakin kasafin hannuna. Sai Sayyidina Usmanu ya kuka, ya ce, to Aliyu, kai kenan a gurin Annabi, ina gamu ya kamata a ganka kana da wahala ba. Sai ce, nawa Annabi ya ce maka sadaki? Ya ce kaza ne. Sai ja shi ya ce, zo mu je gida. Ya ɗauko sadakin nan ya bashi. Sai ya ce, me za ka kashe a aure? Ya ce kaza ne. Ya ɗauka ya bashi. Ya ce, kana da rigan aure? Ya ce a'a. Ya ɗauko rigan aure ka bashi. Duk ya bashi wannan saboda shi ɗan uwan Annabi ne. Don Allah, Sayyidina Usmanu ya yi makanin Annabi haka, ina ga a ce da ɗan Annabi ne kai zai aure fa? Kai ma ka auna da hankalinka, ai ka san ba haka za a yi mashi ba. Sai ya kawo, Annabi ya ce, Aliyu. Sai ya ce, labbaika ya Rasulallah. A ina ka samu? Ya ce, kai ka ce in je in samu, kuma na samu. Annabi ya ce, Aliyu, ba kai ka samu ba, an baka ne. Sai ce, ya Rasulallah, ni ba na je ne kasabi na. Annabi ya ce, Aliyu, an baka ne, ba Usmanu ya baka ba. Basirun bi sirril gaibi. To annabin kenan ai, annabin kenan ai. Bai hakan ba, bai cika annabi ba kenan. Shikenan, sai aka daura auren, aka ba na Fadima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana, Fadima tana nan a gidan Sayyidina Ali. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, Fadima abincin duk da za su ci da Sayyidina Ali datsa ake yi, sai tana haka tana burzawa irin yadda iyayenmu suka ta burza da dutse, dutsen niƙa daɗin nan, haka take burtsawa. Sai wata rana burtsa abincin nan da take yi sai ya sa hannunta ta yi bororo, ba ta iya riƙewa. Sai ta ji labarin an kawo ma Annabi bayi, an kawo ma Annabi abinci. Sai ta aika ma Annabi, ta ce, ya Rasulallahi, don Allah ka taimake ni da bai wanda za ta taya ni hidima, hannuna ban iyawa. Sai Annabi ya ce a gaya mata gashi nan zuwa. Duk abin da yake gaban Annabi ya raba kakaf. Da ya gama rabawa kawai sai ya tashi, sai ce, Aliyu. Ya ce na'am. Tashi mu je. Ina Hassan, ina Husaini? Tashi mu je. Aka je, sai ya sallama, ya ce, ina Fadima? Ta ce gani. Ya ce, zo ki zauna. Fadima ta zauna. Sai ya ce, ina Hassan da Husaini? Suka ce ga mu, suka zauna a cinyansa. Sai ya ce, Aliyu, zauna na. Fadima, wai ke kika ce in baki baiwa da za ta taya ki abinci? Ta ce, kaga hannuna wallahi yayi kanta, ban iya abinci. Sai manzo Allah ya ce, me zaki yi da baiwa, ke da kike bautan aure? Ai hannunkin nan ya fashe ki je ma Allah haka akan bautan aure, haka nike so Allah ya ganki, ba baiwa ba. Ba zan baki baiwa ba, ki ci gaba da wannan baiwa bautan ki. Baki san ke ne shugaban mata a lahira ba? Ai wannan darajar ne. Ai ka ji ana wani wani ba banza ba. Ka je bayan da Allah ya ba na Fadima darajar, ba haka kawai ta zauna ni ubana Annabi ba ne, ni ubana manzon Allah ne, kai ma ka san ubana, ba irin matan yanzu ba. A'a. To kaga nan an ma mata magana, an ma mata karatu.